إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanne ciki? Wanne? Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 11 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabuz Zaka. Satin da ya wuce mun fara babu ita'il mu'allafati qulubihim, haka ne? Ko mu faro shi da farko? Ayyo. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب إعطاء المؤلفة قلوبهم على الإسلام وتصبر من قوي إيمانه. حدثني حرملة بن يحيى التجيبي قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني أنس بن مالك أن أناسا من الأنصار قالوا يوم حنين حين أفاء الله على رسوله من أموال هوازن ما أفاء، فطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤطي رجالا من قريش 100 من الإبل، فقالوا يغفر الله لرسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي قريشا ويتركنا وسيوفنا تقطر من دمائهم. قال أنس بن مالك: وحدث ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم من قولهم، وأرسل إلى الأنصار فجمعهم في قبة من أدم، فلما اجتمعوا جاءهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما حديث بلغني عنكم؟ فقال له فقهاء الأنصار: أما ذو رأينا يا رسول الله فلم يقولوا شيئا، وأما أناس منا حديثة أسنانهم قالوا يغفر الله لرسوله صلى الله عليه وسلم يعطي قريشا ويتركنا وسيوفنا تقطر من دمائهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإني أؤتي رجالا حديثي عهد بكفر فإني أؤتي رجالا حديثي عهد بكفر أتألفهم، أفلا ترضون أن يذهب الناس بالأموال وترجعون إلى رحالكم برسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فوالله لما تنقلبون به خير مما ينقلبون به. فقالوا: بلى يا رسول الله، قد رضينا. قال: فإنكم ستجدون أثرة شديدة فاصبروا حتى تلقوا الله ورسوله، فإني على الحوض. قالوا: سنصبر.
Shikenan? Duk tuna muna kitabu zakka wanda ke nuna basuwa, ko wanda ke nuna a basuwa. Hadisan da muka ta karantawa, mun karanta na zakka, mun karanta nisabin zakka, yanzu mun fita muna karanta bayarwa, sadaka fi sabilillahi, kame kai daga roƙo, duk muna karanta wa'annan hadisan. Satin da ya wuce akwai wani abu da na jawo hankalin ku akai wanda yake na cikin wannan hadisan da muka karanta. Kaga an samu mutum har kala biyu muka karanta satin da ya wuce. Kuna iya tunawa? Akwai Sa'ad bin Abi Waqqas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, mutane uku na gaban shi da Sa'ad da wasu mutum biyu. Sai Annabi da ya tashi sai ya ba ɗaya daga cikin su, sai bai ba ɗaya ba. Sai Sa'ad ya yi mai, sai Sa'ad ya dinga yi ma wancan cewa a bashi, ya Rasulullah a bashi. Wata Sa'ad ya kai imani ne, ya kai ƙarshen da shi Sa'ad bai kula da kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bai kula da Sa'ad ba saboda ya san cewa Sa'ad ya kai wannan manzila. Yanzu shi Sa'ad yana magana wanda ba a baiwa ba. Kun tuno wannan karatun? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin tausan na ƙasa gaba ɗaya cewa ina ba mutum amma wanda wani ya fi soyuwa a gare ni, jin tsoron kada Allah ya jefa shi cikin wutar jahannama. Kun tuno wannan? Sai muka zo muka karanta hadisin Ansar wanda yau shi za mu maimaitawa, wanda su kuma ba su kai wannan matsayin ba na Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda su da ba a ba su ba sun yi complain, sai da Annabi sun sai musu magana. Yau za mu karanta wasu biyu kuma da ƙasan Ansar.
Ƙasa ƙasa har zuwa ƙasa ƙasa. Domin ka gane in kana da mu'amala da mutane, kowa akwai matsayi ne, kowa akwai level ne. Yanzu mun ji level ɗin Sa'ad ko shine gaba ɗaya sama. To ga wa'annan na al-Ansar. Imam Muslim ya ce haddathani Harmalatu ibn Yahya at-Tujibi qala akhbarana Abdullah ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala akhbarani Anas ibn Malik anna unasan min al-ansari qalu, cewa wasu mutane cikin mutanen Madina sun ce yawma Hunainin, radda aka yaƙin Hunain, suka ce hina afa Allahu ala rasulihi min amwali Hawazin ma afa'a, lokacin da Allah ya ba annabin shi fai'i daga dukiyoyin mutanen Hawazin, ran da aka yaƙin Hunain kenan, abin da Allah ya ga dama, wata dukiya mai yawa. Fatafiqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuti rijalan min Quraish, sai annabi sun ya dinga ba mutane na Quraishawa. Kuma kun san waɗanne irin mutane na Quraishawa da annabi sun ya tashi, hatta da muhajiri ne sai da ya baiwa. Yanzu kun kiyaye ko? Kun fahimta? Da ya tashi basuwa sai ya ba 'yan Makka da suka yi hijira suka je Madina, sannan ya ba 'yan Makka da suka musulunta jiya. Don haka kawai 'yan Madina su kaɗai aka keɓance. Kun ga shaidan ya samu wajen shiga ai ko? Almi'ata min al-ibil, ya dinga ba su 100 cikin raƙumai 100. Faqalu yaghfirullahu li rasulillahi, suka ce Allah ya gafarta mu manzon Allah. Yuti quraishan wa yatrukuna, ya ba quraishawa mu ya hana muna, tunda duk wanda aka ba inda suka yi musharaka quraishawa ne, wayannan sun hijira sun dawo Madina. Misali yanzu kana ganin kana da imani sosai, kaga an ba sayyidina Uthmanu, kaga an ba Sayyidina Umar, to ka san wayannan ko a Madina sun hika imani, to su an ba su, amma ƴan Madina ba a ba su ba. Sannan ƴan Makka wa'ancan da suka musulunta jiya jiya an ba su. Don haka abu ya koma ƴan kabila guda, ƴan gari guda, kuma wannan kabila ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wannan garin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Don haka amma ƙarfin imanin sai suka faɗi wannan magana. Wata abin sa nake gaya muku haka, za mu cimma waɗanda su kun ba su kai su ba, mu cimma waɗanda ba su kai waɗannan ba. Amma dai waɗannan level guda biyu ne, ba irin level ɗin Sa'ad bin Abi Waqqas ba ne. Wasu yufuna taqduru min dima'ihim, ga kuma takubban mu suna ba su gama tsiyaya daga jinainen su ba, watan ba mu gama yaƙin Badar da su ba, ba mu gama yaƙin Uhud da su ba, ba mu gama gazwatul Ahzab da su ba, ga su koyi da yaushe da su muke yaki, su ne muka kare manzon Allah a kansu, kuma yanzu samu ya samu wanda ba a taɓa samun iri ne ba, kuma ya ba su mu ya hana muna. Qala Anas ibn Malik fa hudditha dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya ce sai aka kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labarin min qaulihim. Fa arsala ila al-ansari, sai Annabi ya aika mutanen Madina, fa jama'ahum fi qubbatin min adamin, sai ya tara su a wata rumfa ta fata. Falamma ijtama'u ja'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, lokacin da suka taru sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu sai ya ce ma hadithun balagani ankum, wani irin labari ya same ni daga gare ku, na ji ana yawo da wata karaman magana. Fa qala fuqaha'ul ansari, sai manya manya faqihan mutanen Madina suka ce amma zawu ra'ayina ya Rasulullahi falam yaqulu shay'an, amma manya cikin mu masu ra'ayi cikin mu komai ba su ce ba. Kun ga su ma manya cikin su, kun ga level level ne, manya cikin su komai ba su ce ba. Wa amma unasun min hadith wa amma unasun minna hadithatun asnanuhum, amma wasu daga cikin masu ƙananan shekaru qalu yaghfirullahu li rasulillahi, sun ce Allah ya gafarta mu manzo Allah, yuti quraishan wa yatrukuna, yana ba quraishawa ya hana muna. Wasu yufuna taqtu min dima'ihim, ga jinainan mu suna jinainan su ba su gama tuɗa daga takubban mu ba. Watan ko da yaushe ƙarami ƙarami ne ko abin da babba ya hango ƙarami ko ya hau dutse ba zai hango ba ko haka ne. Yanzu misali wa haka yake ko ga addini ko wajen addini. Yanzu misali ko kamfuna da suka ci gaba suka waye sun fi ɗaukar working experience akan certificate. Zai yi ƙarami yanzu yana da karatu ya tara da yawa da yawa da yawa, amma babba babba ne kawai. Babba sai ya hango abin da ƙarami ba zai hango ba. Akwai wani wanda ba zan faɗi suna ne ba, amma yana cikin manyan malamai da suka shahara a Najeriya. Wata rana ina gaban shi a karatu shekara 2, kuma ya yarda da ni lokacin sosai sosai. Yanzu kila shahara ta yi ma ta fitawa sosai, amma a lokacin ya yarda da ni, ya yarda da magana ta, yarda da ra'ayina. Ina da wata matsala yana kawo muna tattaunawa. Sai wata ran sai aka gayyato Fauzan, Sheikh Salihu Fauzan zai zo jami'an Madina ya karatu. Da ya zo masallaci ya cika ya cika ya cika har waje. Mutane suka zo daga ƙasashe na ƙetare na kusa kusa suka shigo domin su saurari lecture Fauzan. Da Sheikh Fauzan ya yi lecture, normal lecture kawai da wa'azi da wai. Bayan an gama sai ce, ah, na ga wasu malaman mu cikin aji sun yi Fauzan kawo wuta haka da kawo saɓani da kawo magana da kawo ya aka yi haka. Sai ce babba babba ne kawai. Shi Fauzan wa'annan malaman misali sai sun yi sun kawo aya, sun kawo saɓanin malamai, sun kawo hadisi da isnadi.
Cikin maganar za su ce kuma Fauzan ya ce. Da ƙarshe su ce kuma Fauzan ya ce. Zaka Fauzan bai buƙatar sai yayi wanda abin. Ya yo shi can da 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 ka har ya zama Fauzan yanzu. Eh. So babba babba ne, babba in ya kai babba kawai ya kai babba. Ƙarami duk yadda ya bulcaye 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 bai kawo shi. Don haka sai suka ce manya, in ka diba tarihin duk malamai haka ne. Misali Ibn Taymiyyah da baya ce abubuwan da ya yi a da da yanzu ne ba zai yi ba, ya jagoranci zanga-zanga, aka buge gidajen giya, aka buge kaza. Daga baya sai ya ce wannan ƙarancin shekaru da ya sa yayi haka nan, ya fahimci cewa wani yana kawo fauda, yana kawo tashin hankali cikin al'umma da sauransu. Su ko da yaushe ƙarami shi yana saurin yanke hukunci ya kai cewa ya za a yi bu kaza kaza an ba su mu hana muna. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'uti rijalan hadithi ahadin bi kufrin, ina ba wasu mutane ne wanda ba su daɗe fitowa da kafirci ba, wayannan fa shekaran jiya kuka sa suka musulunta a fatahu Makka. Ata'allafuhum, ina ƙarfafa zuciyarsu, ina jawo su. Afala tardawna an yadhhaba an-nasu bil amwali, shin ba ku yarda bai an tashi daga nan mutane su wuce da dukiya zuwa Madina, wa tarji'una ila rihalikum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ku kuma ku koma da manzon Allah. Wata akwai jita-jitar da aka yada cewa to annabi ma fa yanzu an tashi bin su zai iya koma, tunda yanzu ya ba su zai bi su ya koma garin su, dama don yan garin su sun ki shi don shi yadda inda muke. Sai annabi sun sai nuna musu ba haka ba ne, ya ce su za su koma da dukiyoyi, ku kuma za ku koma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa wallahi lama tanqalibuna bihi khairun mimma yanqalibuna bihi. Annabi ya ce wallahi abin da za ku koma da shi shine manzon Allah, yafi abin da za su koma da shi shine awaki da tumaki. Fa qalu bala ya rasulullah, suka ce lalle haka ne manzon Allah, qad radina, mun yadda. Qala fa innakum satajiduna atharatan shadida, za ku samu tawayewa mai yawa, za a tauye dukiyarku. Gwamna, shugaban ƙasa za su aika 'ya'yansu da kuɗinku waje su yi karatu, su bakku nan da ASUU strike ana ta yi, an hana mutane albashi. Mutane za su gina manyan gida, su gina ma 'ya'yansu manyan gidaje da dukiyarku, ku kuna gani kuna nan sauro na damun ku. Dukiyar da ya kamata a gyara titi, dukiyar da ya kamata a maganin sauro, dukiyar da ya kamata a gyara electricity, za a sai gidaje Dubai, za a sai gidaje London, za a sai da ita. Shine fa innakum satajiduna atharatan shadida, za ku samu ƙwace, za ku samu keɓanta, za a keɓance da dukiyar ku, keɓancewa mai tsanani, a yi amfani da ita kuna ji kuna gani. Fasbiru, ku yi haƙuri. Haka ba zanga-zanga za a yi ba, ba bugu za a yi ba, a strike is legal. Hatta talqaw Allah wa rasulahu, hakku haɗu da Allah da manzon shi. Fa inni alal khawdi, ni za ku same ni akan tafkina. Qalu, suka ce sanasbiru, za mu fahimta insha Allah, za mu yi haƙuri. Yanzu kun ga level na biyu ko? Mu ci gaba da karanta wannan hadisin, shi zai ta zo muna har zuwa wani lokaci, sai mu karanta na uku.
حدثنا حسن الحلواني وعبد بن حميد قال حدثنا يعقوب وهو ابن إبراهيم بن سعد قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب قال حدثني أنس بن مالك أنه قال لما أفاء الله على رسوله صلى الله عليه وسلم ما أفاء من أموال هوازن واقتص الحديث بمثل غير أنه قال قال أنس فلم نصبر وقال فأما أناس حديثة أسنانهم.
Falam nasbir yana yake da farko ba mu yi haƙuri ba sai da muka yi wannan magana cewa ya aka yi aka ba wa'ancan ba a ba mu ba. Ɗaya.
وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمي قال أخبرني أنس بن مالك.
حدثنا ابن أخي ابن شهاب.
نعم. عن أمي.
حدثنا ابن أخي ابن شهاب.
نعم.
Ba حدثنا ابن أخي ابن شهاب ba.
نعم.
حدثنا ابن أخي ابن شهاب shine Muhammad bin Ubaidillah, dan uwan Zuhuri ne.
نعم. قال أخبرني أنس بن مالك.
Okay, mu ce وساق الحديث.
نعم. وساق الحديث بمثل إلا أنه قال قال أنس قالوا نصبر كرواية يونس عن الزهري. قال حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر قال أخبرنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن أنس بن مالك قال جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم الأنصار فقال أفيكم أحد من غيركم؟ فقالوا لا إلا ابن أخت لنا.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ابن أخت القوم منهم. فقال: إن قريشا حديث أحد بجاهلية ومصيبة.
Hadithu ahadin bi jahiliyatin wa musiba.
نعم، حديث أحد بجاهلية ومصيبة، وإني أردت أن أجبرهم وأتألفهم، أما ترضون أن يرجع الناس بالدنيا وترجعون برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيوتكم؟ لو سلك الناس واديا وسلك الأنصار شعبا لسلكت شعب الأنصار.
Tayyib, ina tsammanin wannan shi ma bai buƙatar fassara ko? Sai illa Ibnu ukhtil qaumi, illa annabi sai ce inna ibna ukhtil qaumi minhum ko? Dan ƴan uwan mutane shi ma cikin su yake. Haka dan uwan ƴan uwarka shi ma dan gidanku ne, ana jawo shi. Wannan shine, kun fahimci yadda abin yake? Yanzu in kana da ƴan uwa ta yi aure wani waje ta haihu, ɗan ɗanta shi ma ɗan ɗanku ne, ɗan gidanku ne. Ɗan gidanku ne ko ɗan gidan waɗancan ne?
Ka ji magana.
Eh, eh. Ɗan gidan waɗancan ne, me dalilin ka ɗan gidan waɗancan ne?
Can yana
Ka ji wani ya ce gidan uba ne. Saboda sanan saba uba take bi. Yanzu kaga ana karanta muku hadisi kuna karanta mai hankali. Annabi ya ce inna ila ukhtul qaumi minhum ko? Kai kuma yanzu ka kawo hankali, ka kawo hankali. Ah, bismillah.
Wancan da suka magana ne kan manya daga cikin su.
A'a, bai ba mu gama wannan ba ai. Eh, ba mu gama wannan ba. Na'am? Mhm. Okay, good. Kun ga akwai annabi Samala Abdulaji kana dariya, ɗiyanka ba ɗiya da ba. A ɗiyan mace misali kai ka haihi ƴa, in ka haifi ƴa ta haifi ƴaƴa, kuna kiyaye ta haifi ƴaƴa, to waɗannan ƴaƴan ƴan gidan waɗancan ne ko ƴan gidanku ne? Ƴan uwarka, eh, duka biyu ɗin. Yanzu ka dawo ka kyauta. An sa shi ne duka biyu ɗin. Al'ada da yau da gobe ta tafiyar da ƴan gidan waɗancan ne. Don shi mai wannan mai waƙa yake cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'u rijalil aba'idi. Cewa banuna ɗiyanmu maza, su ne ɗiyanmu, banuna banu abna'ina su ne ɗiyan ɗiyanmu maza. In ka haifi namiji ya haifi ma su ne ɗiyanka. Wa banatuna ƴaƴanmu mata, banuhunna ƴaƴansu abna'u rijalil aba'idi na wasu mazaje ne can da ba namu ba ne. Wani babban malamin hadisi Bu'aimi Sheikh Mami da ya karanta wani hadisi ya ce wallahi ƙarya ce, waƙa so ya ga ƙarya, ƙarya ga ta, wallahi wannan magana ƙarya ce. Ya ce yaushe annabi ke cewa Hassan da Hussein ya ce abna'i, sannan wani mai waƙa ya zo ya ce wa banatuna banuhunna abna'u rijalil aba'idi. Ce annabi sassa ya ce Hassan da Hussein ɗiyan wane? Ɗiyan Fatima. Ɗiyan Fatima, Fatima ita ce ɗiyan mace ga annabi sassa, amma annabi ya ce musu ƴaƴana, kuma ga annabi ya ce me inna ibna ukhtil qaumi minhum. Zaka duka biyu ɗin ne. Al'ada ta tafi ta gudana don ko kiransu za a yi ud'uhum li abaihim ko to don haka wannan ya tafi haka, don haka ɗiyan duka ne. Mun fahimta?
Ina ne take tsaya?
Na?
Yar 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 ita daga nan ita ta fita daga.
Ban gane yar yar ba, ai kai ma ka fishe ta kai da yawa.
Jikanya.
Idan wadda misali yan uwata idan ta yi aure wani gida, yarta nasaba tana nan, amma yarta ita ta fita ta tafi wani, ita ba za ta shiga cikin.
Eh, saboda zumunta ta lalace ba, amma ai duk akwai jini da ake ta tafiya. Duk akwai jini da ake ta tafiya.
Amma nasabar nake nufi.
Nasabat yanzu ko nasabar bari in gaya maka, idan babban gida ne gidanka, babban gida ne na kuɗi ko sarauta ko ilmi, ai za ta laƙo da shi.
Da kwari shi ta kai wallah.
Cikin ƙwarai da gaske cikin malamai akwai wanda ake ce ma Ibnu Binti Shafi'i. Cikin malamai akwai wanda ake ce ma Ibnu Binti Shafi'i, dan ɗan ɗiyar Shafi'i, kawai za su alaƙo shi daga Shafi'i, za ka bar nasaba ta zuwa ga baba dai, sai a ce Ibnu Binti Shafi'i, dan ɗan ɗiyar Shafi'i ne. Don dai a nuna maka kai babba ne kawai, dan ɗan ɗiyar Shafi'i, ana so an batu Shafi'i cike. Ayyim.
Malam ko mawaƙi ya yi waƙa ai.
Ko shata ba haka ce ba.
Eh, an matar shi.
Cikin mujaddadi amma a wajen mata.
To shi ne ai kaga akwai jika mujaddadi a wajen matar shi. Ala kulli halin kawai ina so yi muku wannan point ɗin ne. Don haka ɗan ɗiya mace da ɗaya ɗan gidan biyu ne, duka gidan biyu nashi ne. Ga Hassan da Husaini annabi na ce musu abna'i.
Amma ina fi ƙarfin gado.
A'a, gehen uwa bai ƙarfi ba, gehen uba ya ƙarfi, amma dai duk su ne.
Yawwa, to shi ke.
Eh, mu karanta Malam Abubakar.
Maganar da shi sahabi ya magana kan cewa ƙanana daga cikin mu. Shin yana nuna ba ga matsayina ba ko ga shekaru?
Ga shekaru ne, ga shekaru ne.
Hadithatun asnanuhum, ga ya faɗi masu ƙananan shekaru, ya faɗi shekara. Ci gaba.
Wani lokacin matsayi na daga Da abubuwa.
Ilimi. Ilimi, ku tsaya ku ji. Ilimi yana good, Haka ne.
shekaru sai ga abubuwa.
Ilimi yana sa ƙarami ya zan babba, amma in akwai babba mai ilimi, ƙarami mai ilimi, babban shine babba. Ka gane? Aka yanzu sahabbai da duk al'asari. In akwai aka samu mutane haka zube ban ƙwarya, to da aka samu ƙananan suke da ilimi, to ƙananan su ne manya. Amma in duk mallamai ne, in duk ɗalibai ne, to masu manyan shekaru sun fi. Ɗaya mu karanta. Ban fahimta a cikin wani hadisi yake. Wanda muka karanta yanzu? Ina so in ɗaure zuciyarsu ga musulunci, in jawo su in ɗaure. Ajabr shine ɗaurewa. Tayyib, bismillah.
حدثنا محمد بن الوليد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي التياح قال سمعت أنس بن مالك قال لما فتحت مكة قسم الغنائم في قريش، فقالت الأنصار إن هذا لهو العجب.
لهو العجب.
نعم، إن هذا لهو العجب، إن سيوفنا تقطر من دمائهم وإن غنائمنا ترد عليهم. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فجمعهم فقال ما الذي بلغني عنكم؟ قالوا هو الذي بلغك وكانوا لا يكذبون. قال أما ترضون أن يرجع الناس بالدنيا إلى بيوتهم وترجعون برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيوتكم؟ لو سلك الناس واديا أو شعبا وسلكت الأنصار واديا أو شعبا لسلكت وادي الأنصار أو شعب الأنصار. حدثنا محمد بن المثنى وإبراهيم بن محمد بن عرعرة.
وإبراهيم؟
نعم، وإبراهيم بن محمد بن عرعرة يزيد أحدهما على الآخر الحرف بعد الحرف. قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا ابن عون عن هشام بن زيد بن أنس عن أنس بن مالك قال لما كان يوم حنين أقبلت هوازن وغطفان وغيرهم بذراريهم ونعمهم ومع النبي صلى الله عليه وسلم يومئذ 10,000 ومعه الطلقاء فأدبروا عنه حتى بقي وحده. قال فنادى يومئذ نداءين لم يخلط بينهما شيئا. قال فالتفت عن يميني فقال يا معشر الأنصار. فقالوا لبيك يا رسول الله أبشر نحن معك. قال ثم التفت عن يساري فقال يا معشر الأنصار. قالوا لبيك يا رسول الله أبشر نحن معك. قال وهو على بغلة بيضاء. فنزل فقال أنا عبد الله ورسوله. فانهزم المشركون وأصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم غنائم كثيرة فقسم في المهاجرين والطلقاء ولم يؤت الأنصار شيئا. فقالت الأنصار إذا كانت الشدة فنحن ندعى وتؤتى الغنائم غيرنا. فبلغه ذلك فجمعهم في قبة فقال يا معشر الأنصار ما حديث بلغني عنكم؟ فسكتوا. فقال يا معشر الأنصار أما ترضون أن يذهب الناس بالدنيا وتذهبون بمحمد تهزونه إلى نعم، تهوزونه إلى بيوتكم؟
تحوزونه.
قالوا بلى يا رسول الله رضينا. قال فقال لو سلك الناس واديا وسلكت الأنصار شعبا لأخذت شعب الأنصار. قال هشام فقلت يا أبا حمزة أنت شاهد ذاك؟ قال وأين أجيب عنه؟
Imam Muslim ya ce wa haddatha Muhammad ibn Musanna wa Ibrahim ibn Muhammad ibn Ar'ara wa yazidu ahaduhuma ala al-akhari al-harfa ba'da al-harfi. Qala, kun ga wannan duk taharruz ne Imam Muslim ko? Ya maka cewa mallamai ne guda biyu ne, Muhammad ibn Musanna al-Anazi kenan ko Az-Zamin, da kuma Ibrahim bin Muhammad bin Ar'ara. To amma ɗayan su yana ƙarawa ga ɗaya wasu haruffa.
Qala, su biyu sun ce haddathana Mu'adh ibn Mu'adh, shine al-Anbari kenan ko? Qala haddathana ibn Aun. Wane ne ibn Aun? Abdullah ibn Aun. An Hisham ibn Yazid ibn Anas an Anas ibn Malik. Don haka jika ne ke yau ruwaya daga kaka. Hisham dan Zaid ibn Anas ne. Dan Anas yana da ake ma Zaidu, Zaidu yana da ake ma Hisham, Hisham yanzu shike ruwaitowa daga kakan shi Anas ibn Malik. Qala lamma kana yawm Hunain, lokacin da aka yi yaƙin Hunain, aqbalat Hawazin wa Ghatafan wa ghayruhum, da Hawazin da Ghatafan da wasu suka tsere suka tafi, bi zararihim wa na'amihim, suka tafi da zuri'arsu, suka huskanto mu kai, suka fuskanto mu da zuri'arsu da kuma raƙumansu, dabbobinsu. Watan kamar yadda za mu ji a hadisi na gaba, layi layi suka yi, masu dawaki suka hau sama, masu kafa suka bi su baya, mata suka bi su baya, sannan dabbobin suka bi su baya. Watan sun fito za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi duk abin da suke iyawa. Suka fito da matansu baya domin in mutum zai koma ya ga mata sai ya ji kunya ya dawo ya abin nan, kuma ya san in ya koma aka rinjaye shi, aka rinjaye mata, an gama da zuri'arsu. Don haka suka fito bi zararihim wa na'amihim, da duk zuri'arsu, shine matansu da yaransu da kuma dabbobinsu. Wa ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin 10,000. Kuna da ma'a nabiyillahi ko? Eh, ni kuma yana da ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin 10,000. Akwai mutum 10,000 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin. Wannan 10,000 na ina ne? Na Madina ne, dukkanin su ansar ne da muhajiri ne wanda suka zo. Wa ma'ahu tulaqa'u, sannan akwai maslamatul fata wanda suka musulunta yaƙin fata, mutum 2,000. Ya haɗa nawa kenan? 12,000. Wanda ita ce riwaya mafi inganci, kuma shine adadi wanda aka yi dabti cewa haka littattafan tarihi su Ibn Hisham da sauran suka tabbatar mutum 12,000 ne. Don haka 10 daga Madina ya zo da su, 10,000 aka yi fatahu Makka. Daga Makka wayanda suka musulunta da aka yi fatahu Makka aka ɗauki guda nawa? Guda 2,000, 12,000. A hadisin gaba zai ce muna mutum 6,000, a wasu riwaya zai dinga ƙarawa yana ragewa. To duk in ya ƙara ko ya rage duk kwatantawa ne kawai, a zo sai a kwatanta. Amma dai abin da ya tafi tabbata wannan hadisin na cewa 10,000 ne wa ma'ahu tulaqa'u, sannan akwai wanda suka musulunta yawmul fatahi su 2,000, 12,000 kenan. Fa adbaru anhu, sai suka juya baya su wancan mutanen, hatta baqiya wahdahu, har yayi saura shi kadai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata mutane sun watse, don da farko cewa suka yi wa yawma Hunaini id ajabatkum kathratukum wa lam tughni ankum shay'an. Da farko sun rudu da yawan, suka ce lam nuglabul yawma min qilla, yau kan saboda karanci ba za a taɓa rinjayen ba mu 12,000. Sun saba hita Badar su 300 da wani abu, sun saba hita Uhudu su 600 da wani abu, yanzu ga su sun zo su 12,000. Don haka suna ganin cewa ba za a rinjaye su ba, sai Allah ya sa suka ji tsoro har suka watse gaba ɗaya. Daga baya sai Allah ya kori waɗancan da kai ne, sai suka watse. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kira su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da mutane suka watse mai kasance shi kadai. Fanada yawma idhin nida'aini, sai yayi kira wannan yini, yayi kira guda biyu, lam yakhlit bainahuma shay'an, bai hada komi da wa'annan kiran ba. Wata yana ta kiran al'ansar kenan. Qala faltafata an yaminihi fa qala, ga kiran nan ya juya gefen dama ne ya ce ya ma'ashar al'ansar, ya ku al'ansar mutanen Madina. Qalu labbaika ya rasulullah, abshir nahnu ma'aka, mu ne ma bushara muna tare da kai manzon Allah, ba mu tsere ba, muna nan ba mu tafi ba. Qala thumma altafata an yasarihi fa qala ya ma'ashar al-ansar, ya koma juya gefen hagu ya ce ya ku al-ansar. Qalu labbaika ya rasulullah, abshir nahnu ma'aka, mun ce labbaika ya rasulullah, mun karɓa kiranka ya manzo Allah, mu ne maka bushara, muna nan tare da kai. Qala wa huwa ala baglatin bayda, ya faɗi haka yana bisa wani alfadari, watan fara, wata alfadara mace kenan, fadara fara. Fa nazala fa qala, sai Annabi sai ya sauko daga wannan alfadarar, sai ya ce ana Abdullahi wa rasuluhu, ni manzon Allah ne, ni bawan Allah ne, ni manzon Allah ne. Fanhazamal mushrikuna, sai mushrikai da suka ji haka sai suka watse, suka tarwatse. Fa asaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ganaima kathiratan, sai Annabi ya samu ganima mai yawa wadda bai taba samun irin ta ba. Fa qasama fil muhajirin wat tulaqa'i, sai ba al muhajiruna yan Makka da suka hijira da su aka yi wannan abin a Madina, da kuma at-tulaqa waɗanda suka musulunta shekaran jiya, masalmatul fata. Walam yu'til ansara shay'an, bai ba al ansar komai ba. Faqalat al ansar, sai al ansar suka ce idza kanat ash-shiddatu fa nahnu nud'a, idan an tashi tsanani da yaƙi mu aka kira, wa tu'tal ganaimu gairana, amma an samu ganima sai a ba wasu mu. Fa balagahu dhalika, sai wannan labarin ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa jama'ahum fi qubbatin, sai ya tara su a cikin wata rumfa. Fa qala, sai ya ce ya ma'ashar al-ansar, ma hadithun balagani ankum, Ya ku mutanen Madina, wani irin labari ya same ni daga gare ku kuna yada wannan magana? Fasakatu, sai suka yi shiru. Faqala ya ma'ashar al-ansar, amma tarlauna an yadhhaba an-nasu bid-dunya wa tadhhabuna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Yace ya ku mutanen Madina, ba za ku yadda cewa mutane su koma su tafi da duniya ba, ku kuma ku koma da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Tahuzunahu ila buyutikum, kuna kewaye shi zuwa gidajenku, kuna jan shi zuwa gidajenku. Qalu bala, suka ce lallai haka ne ya Rasulullah, radina, mun yadda. Qala fa qala law salaka nasu wadiyan, da mutane sun bi wani rafi, wa salakatil ansaru shiban, ansar mutanen Madina suka bi wani rango, rango shine tsakanin duwatsu guda biyu shine shi'ib, shi kuma wadi inda ruwa ke wucewa kamar wani rafi. Da mutane wata duk abin da ke nufi hanya ce, na hanyar mutane tsakanin duwatsu, nan kuma hanyar ruwa tsakanin rafi. To da mutane sun bi wata hanya, mutanen Madina suka bi wani hanya, la akhastu shi'abal ansar, da shi'bal ansar, da na bi hanyar da mutanen Madina suka bi, wata ya nuna cewa nasu ne. Qala Hisham, qultu ya Aba Hamzata, Hisham jikan Anas sai ya tambaye ce ya Aba Hamza, anta shahidun zaka zaka gare ku ko ni kuma ya zalika, kun ka halarci wannan da kai aka yi wannan abin? Qala wa aina aghibu anhu, ya za a yi ce ba da ni ba, ya ina ni tafi, ai da ni aka yi. Labarin da nake baka abin da ni gani ne nake baka labari. Eh, mu karanta.
حدثنا عبيد الله بن معاذ وحامد بن عمر ومحمد بن عبد الأعلى. قال ابن معاذ حدثنا المعتمر بن سليمان عن أبيه قال حدثني السميط عن أنس بن مالك قال. نعم.
A'a, kuma ba ne.
قال حدثني السميط عن أنس بن مالك قال افتتحنا مكة ثم إنا غزونا حنين فجاء المشركون بأحسن صفوف رأيت. قال فصفت الخيل ثم صفت المقاتلة.
Muqatila.
نعم, ثم صفت المقاتلة ثم صفت النساء من وراء ذلك ثم صفت الغنم ثم صفت النعم. قال ونحن بشر كثير قد بلغنا 6000.
Mun san riwayar tafi inganci ko? Tayyib.
وعلى مجنبة
Wadda aka rajjaha suwa.
وعلى مجنبة خيلنا خالد بن الوليد. قال فجعلت خيلنا تلوي خلف ظهورنا فلم نلبث أن انكشفت خيلنا وفرت الأعراب ومن نعلم من الناس. قال فنادى رسول الله صلى الله عليه وسلم يا للمهاجرين يا للمهاجرين. ثم قال يا للأنصار يا للأنصار. قال قال أنس هذا حديث عمية. قال قلنا لبيك يا رسول الله. قال فتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فويم الله ما أتيناهم حتى هزمهم الله. قال فقبضنا ذلك المال ثم انطلقنا إلى الطائف فحاصرناهم 40 ليلة ثم رجعنا إلى مكة فنزلنا. قال فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي الرجل 100 من الإبل. ثم ذكر باقي الحديث كنحو حديث قتادة وأبي التياح وهشام بن زيد.
Akwai buƙatar mu fassara wannan? Na'am. Tayyib. Yace hadathana Ubaydullah ibn Mu'adh wa Hamid ibn Umar wa Muhammad ibn Abd al-A'la. Qala ibn Mu'adh, Ubayd ibn Mu'adh kenan. حدثنا المؤتمر بن سليمان عن أبيه سليمان بن طرخان kenan. قال حدثني السميت، شيني سميت بن السمير nake zamani الدوسي haka ne. Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala iftatahna makkata, ya ce mun yi fatahu Makka bayan mun buɗe Makka. Thumma inna gazauna Hunainan, sannan muka je yaƙin Hunain. Faja al mushrikuna bi ahsani sufufin, da muka je yaƙin Hunain sai mushrikai suka zo da sahu mafi mafi kyau, wato suka yi tsari. Qala suffatil khailu, sai aka yi sahu na dawaki da mahaya sama. Thumma suffatil muqatila, sannan aka yi bayan su sahu na masu yaƙi a ƙasa. Thumma suffatin nisa'u min wara'i zalika, sannan aka yi sahu na mata bayan haka. Thumma suffatil ghanam, sannan aka yi sahu na tumaki bayan haka.
Thumma suffatin na'amu, sannan aka yi sahu na raƙumma da sauran dabbobi bayan su. Qala wa nahnu basharun kathir, ana zace mu mutane muke masu yawa, mun ji mutum 12,000 ko kad balagna 6000, amma mun ci waccan riwaya ta 12 ta fi ƙarfi. Wa ala mujannibati khailina Khalid ibn al-Walid, a gefen dawakinmu akwai Khalid ibn al-Walid shine tare da mu. Qala faja'alat khailuna talwi khalfa zuhurina, sai dawakinmu suka dinga kewaya bayanmu. Falam nalbath anin kashafat khailuna, ba mu daɗe ba sai dawakinmu ko muka neme su muka rasa. Wa farratil arabu, larabawan ƙauye da muka zo da su taya mu yaƙi don wannan 12,000 inda kowa da kowa, sai muka ga sun tsere kawai. Walam na'lam wa man na'lam minan nasi, wa'anda muka sani na mutane duk muka kowa ya watse. Wata Allah ya nuna muna ba yawan mu ba ne ga ha an watse. Qala fanada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kira ya ce ya lal muhajirin, ya lal muhajirin. Annabi ya kira muhajirin, thumma qala, sai ya ce ya lal ansari, ya lal ansari, ya ku al ansar. Qala Anasun hadha hadithu immiya, immiya gare ku ko ammiya?
Immiya.
Immiya da ƙasar ainihin duk an yi dabati ne, ammiya da immiya. Aka ce ammiya hadithu jama'a, wata annabi na kiran jama'a da yawa, ya ansar, ya muhajirun. Ammiya kuma daga ammi ne, watan shi Hisham da yake ba da labari na cewa kawuna, kamar kawuna, wata hadisin gida ne, kakana ya ban labari, amma kamar yana cewa kawu ne ya bashi labari, kila kawu ne daga kaka ne. Amma ammiya an fassara shi daga hadithu ammi, an fassara shi kuma daga immiya cewa wannan hadisin jama'a ne da yawa. Qala qulna labbaika ya rasulullah, sai suka muka ansa mai. Qala fa taqaddama rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qala waymullah, sai annabi sallallahu alaihi ya gabato ya ce wallahi ma atainahum hatta, inji Anas kenan, ya ce wallahi ma atainahum hatta hazamahumullah, ba mu iso inda suke ba su sai da Allah ya tarwatsa su. Qala faqabadna dhalika almala, muka riki wannan dukiyar. Thumma talaqna ila Ta'if, sannan muka je zuwa Ta'if, fa hasarnahum 40 laila, muka kewaye Ta'if kwana 40 suma. Thumma raja'na ila Makkah fa nazalna, sannan muka dawo Makka muka zauna. Qala faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'ti ar-rajula al-mi'ata min al-ibil, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga ba mutane kyautar raƙumi 100, raƙumi 100. Su aka ba raƙumi 100? Yan Makka da almuhajirin ko su aka baiwa wannan abu. Thumma zakara baqil hadith kana hadisi Qatada. Zaka yanzu mun samu nau'in mutane guda biyu ko karatunmu na satin da ya wuce da yanzu. Akwai irin su Sa'ad wanda an zo an ba suna su uku, annabi ya ba ɗaya, sai Sa'ad ya dinga wa ɗayan fighting, ya Rasulullah a ba wannan, innahu mu'min. Annabi ya ce au muslim, ya ji ya ce a bashi dai. Watan shi Sa'ad kawai suka kawo a basuwa, shi ba kai ne yake tunani ba. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ba Sa'ad yake tunani ba. Shi annabi yana tunanin waɗanda ya baiwa ya ba su ne domin kada su yi wata magana Allah ya jefa su cikin wuta. Shi kuma Sa'ad ya yi amfani da zahiri, bai san wancan ba, don haka yana ganin cewa ga wannan ya fi imani, wannan ya fi kusanci, shi ya kamata a sa. Ga sunfi na uku nan. Kanta.
حدثنا محمد بن أبي عمر المكي قال حدثنا سفيان عن عمر بن سعيد بن مسروق عن أبيه عن عبابة بن رفاعة عن رافع بن خديج قال.
An Ababata?
نعم، عباية بن رفاعة.
In kan mance sai ka tuno da rigar da matar ka sa a baya.
عن رافع بن خديج قال أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا سفيان بن حرب وصفوان بن أمية وعيينة بن حصن والأقرع بن حابس كل إنسان منهم 100 من الإبل، وأعطى عباس بن مرداس دون ذلك. فقال عباس بن مرداس أتجعل نهبي ونهب الأبي بين عيينة والأقرع؟ فما كان بدر ولا حابس يفوقان مرداس في المجمع، وما كنت دون امرئ منهما، ومن تخفض اليوم لا يرفع. قال نعم.
لا يرفع. فأتم.
نعم، فأتم له رسول الله صلى الله عليه وسلم 100.
Su al'ansar da suka yi abin nan, sai annabi sai musu magana, sai suka yadda. Kuma annabi sallallahu ya yadda da cewa da ya gaya musu sun yadda, kawai sai aka ba su, ba a ba su ba. Imam Muslim ya ce wa haddathana Muhammad bin Abi Umar al-Makki qala haddathana Sufyan, shine Sufyan ibn Uyayna, an Umara ko An Umar ibn Sa'id ibn Masruq, dan uwan Sufyan al-Thawri ne wannan.
نعم.
Dan uwan Sufyan al-Thawri ne. An abihi, shine Sa'id bin Masruq al-Thawri, an Abayata. Kun ga Masruq, Sa'id bin Masruq da dan shi Sufyan da dan shi ɗaya Umar, dukkanin suna ruwaito hadisi, amma duk Sufyan ya fi su ƙarfi. Sufyan ya fi dan uwa ne Umar ƙarfi, ya fi kuma baba ne Sa'idun ƙarfi, kuma ya fi su yawan hadisi. Sufyan ya fi dan uwa ne Umar yawan hadisi, kuma ya fi baban shi Sa'id yawan hadisi. An Abayata bin Rifa'a an Rafi bin Khadij radiyallahu anhu qala a'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aba Sufyan ibn Harb, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Abu Sufyan bin Harb wa Safwan ibn Umayya wa Uyaynata bin Hisn wa Aqra ibn Habis. Ya ba kowane cikin su mutum nawa kenan? Ku kiyaye mana sunan su. Dawa da Abu Sufyan ko da Safwan bin Umayya da Uyaynata bin Hisn da Al-Aqra bin Habis. Wa'ancan manya manya ne. Abu Sufyan babba ne, shugaba ne na Madina, shugaba ne na mutanen Makka. Ko lokacin da aka je ba shi aka yi matambaya ba akan shi, babba ne Abu Sufyan. Haka kuma Safwan bin Umayya ma babba ne, watan babba ne cikin jagororin mutanen Makka wanda su kowa ya saka musu. Uyayna ibn Hisn shi ma babba ne, amma bai kai su ba. Da Aqra bin Habis shi ma babba ne. Don haka wa'annan sai annabi ya ba kullu insanin minhum mi'atan min al-ibli, sai annabi ya ba kowane cikin su raƙumi 100. Yanzu ina son kiyaye min Uyayna ibn Hisn da Aqra bin Habis. Nawa nawa annabi ya ba su? 100 100. Wa aqa Abbas ibn Mirdas, sai annabi ya ba Abbas bin Mirdas duna zalika, abin da bai kai raƙumi 100 ba. Fa qala al-Abbas bin Mirdas, sai Abbas bin Mirdas ya ce ataj'alu nahbi wa nahba Ubaidin baina Uyaynata wal Aqra'i, fama kana Badrun wala Habisun yafuqani Mirdasa fil majma'i, wama kuntu duna mri'in minhuma, wa man takhfid al yawma la yurfa'u. Sai ya ce ataj'alu nahbi wa nahba Ubaidin, yanzu kai annabi kana sa rabona da rabon Ubaidu doki na bainal Uyainata wal Aqra'i, tsakanin abin da ka ba Uyaina da Aqra'i, watan bai kai nasu ba. Yanzu ka ba Uyaina bin Hisn raƙumi 100, ka ba Aqra bin Habis raƙumi 100, ni ka sa rabona da doki na dubu mu kai 100 ba. Fama kana Badrun wala Habisun, to Badaru kakan Uyaina bin Husain, wala Habisun da Habisu baban Aqra bin Habisin, ba su kasance ya fuƙani Mirdasa fil majma'i ba. In an zo taro ba su yi babana ba, su yi babana ba. Mirdas shi suna ne Abbas bin Mirdas, ya ce da kakan wannan da baban wannan duk ba su yi uba dan bi za a ba su. Yace wa ma kuntu duna mri'in minhuma, ni ma ban kasa musu ba, su biyu ina duk ban kasa musu, duk ɗaya muke. Na yadda shi Abu Sufyan da Safwan bin Umayya duk sun fi ne, amma dai waɗanda da babansu da kakansu duk ba wanda ya himu. Sai ya ce wa man takhfir yawma la yurfa'u, duk wanda ka kasuwa yau bai koma tashi. Dan koma Makka za a dinga ba 50 50, ana cewa su 100 100, ko ranar 100 aka ba su. Shi ne duk wanda aka kasuwa yau to kuma koma wani rabu aka yi haka za a kasawa da ni. Fa atamma lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya cika mai 100, shikenan sai aka huta. Kun ga wannan ba irin mutanen Madina ba ne, su da magana annabi ya ba su kuma sun yadda annabi ya yadda, sun yadda, suna kuka ba suka tashi. Zaka shine fiqhu, ka yadda kowa manzila ta yi. Shi Sa'ad sama fauka ba magana ta aka ba su, kuma mutanen Madina magana aka ba su. Shi kuma wannan cika mai aka yi 100 a tafi. Ba kowa ka jin wa'azi ba, wani ya fi jin kuɗi. Wallahi wani ya yi jin kuɗi. Shi ma yaren da aka yi fahimta sosai sosai. Babu yaren da aka yi fahimta kamar kuɗi. Duk inda ka je da dala ana karɓar ta, ana fahimta abin da zaka sai a baka canji. Duk ko ina zaka je Addis Ababa ka je ba su fahimta Hausa, ba su fahimta Turanci, ko ba su fahimta wa in ka ba da kuɗi za su fahimta. In ka je China da dala zaka sai a baka canji ko ba ji abin da kake faɗi. Don haka wani yaren da yake ji kenan, yaren kuɗi yake ji. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cika mai, sallallahu alaihi sai ya cika mai 100. Wato sai ka fahimci yadda ake mu'amala da mutane, kowa da yadda ake mu'amala da shi. Ɗayi, mu ci gaba ko? Muna da baƙo, kila mu kai minti 10 ko mu ida babin kawai ko? Wai mu ida babin kawai sai mu tsaya. To kanta da sauri. Hadisin da ya wuce dama ba sai mun fassara shi ba.
وحدثنا أحمد بن عبدة الضبي قال أخبرنا ابن عيينة عن عمر بن سعيد بن مسروق بهذا الإسناد أن النبي صلى الله عليه وسلم قسم غنائم حنين فأعطى أبا سفيان بن حرب 100 من الإبل، وساق الحديث بنحوه، وزاد وأعطى علقمة بن علاثة 100. وحدثنا مخلد بن خالد الشعيري قال حدثنا سفيان قال حدثني عمر بن سعيد بهذا الإسناد.
Wani Sufyanu ne nan? Na'am? Na'am? Wani Sufyanu ne? Bin Uyayna shi ka rawaito daga Umar bin Sa'id. Umar bin Sa'id wannan shine dan uwan Sufyan. Tayyib.
ولم يذكر في الحديث علقمة بن علاثة ولا صفوان بن أمية، ولم يذكر الشعر في حديثه. حدثنا سريج بن يونس قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عمرو بن يحيى بن عمارة عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما فتح حنينا قسم الغنائم فأعطى المؤلفة قلوبهم، فبلغه أن الأنصار يحبون أن يصيبوا ما أصاب الناس، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فخطبهم فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: يا معشر الأنصار، ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي، وعالة فأغناكم الله بي، ومتفرقين فجمعكم الله بي، ويقولون الله ورسوله أمن. فقال: ألا تجيبوني؟ فقالوا: الله ورسوله أمن. فقال: أما إنكم لو شئتم أن تقولوا كذا وكذا وكان من الأمر كذا وكذا لأشياء عددها، زعم عمرو ألا يحفظها، فقال: ألا ترضون أن يذهب الناس بالشاء والإبل وتذهبون برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رحالكم؟ الأنصار شعار والناس دثار، ولولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار، ولو سلك الناس واديا وشعبا لسلكت وادي الأنصار وشعبهم، إنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. حدثنا زهير بن حرب.
Akwai abin da ke buƙatar fassara ciki? Ba sai an fassara ba ko? Na'am? Na'am? Al-ansaru shi'ar, ansar su ne yar ciki, wan nasu dithar su ne yar waje. In kana da yar ciki da yar waje, wacce fi kusa ga jikinka? Yar ciki shine annabi kenan, al-ansar su ne suka fi kusa da ni. Duk mutane za su zo inda nake sai sun biyo ta al-ansar, sai sun biyo ta mutanen Madina. Shikenan? Na? Ban ji ba? Ina yake cikin hadisin? Ban ma ji abin da kace ba. Kun ga inda yake? Ku nuna min inda yake. Okay, mutum ne, suna ne. Bismillah. Akwai wani abu cikin hadisin ko mu wuce?
حدثنا زهير بن حرب وعثمان بن أبي شيبة.
Bari fassara shi.
Na'am.
Saboda inda yana tambayar sunan mutum, za mu fassara shi kai zan wani abu ya shige muku.
Hadisin baya.
Yace حدثنا سريج بن يونس قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عمرو بن يحيى بن عمارة. Ku kiyaye wannan Amr bin Yahya ibn Umara, ku kiyaye shi, Amr bin Yahya ibn Umara, an Abbad ibn Tamim an Abdullah ibn Zaid anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma fataha Hunainan. Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya yaƙin Hunain, ya buɗe Hunain, qasamal ghanaima, ya raba ganimomi, fa dal mu'allafata qulubuhum, sai annabi yabba al mu'allafata qulubuhum, wanda su ne wa'anda al mu'allafata qulubuhum su ne wanda suka musulunta a fatahu Makka. Fa balaga hu anna al ansara yuhibbuna an yusibu ma asaba nasu, sai labari ya same shi wa mutanen Madina al ansar su ma suna son a ba su irin abin da aka ba sauran mutane. Fa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa khatabahum fa hamidallahi wa athna alaihi, thumma qala: ya ma'ashar al ansar, cikin huɗu ba ta ya ce, ya ku mutanen Madina al ansar, alam ajidukum bulalan fahadakumullahu bi, da ba na same ku batattu ba saboda ni Allah ya shiryar da ku, da kafin in zo ba a musulunci kuke ba, yanzu wannan ni'ima ba ta ishe ku ba. Wa alatan, na same ku talakawa, fa agnakumullahu bi, Allah ya wadata ku ta hanya ta. Wa mutafarriqina, na same ku rarrabe da Aus da Khazraj ana fada, fa jama'akumullahu bi, Allah ya tara ku ka zama, fa allafa baina qulubihim, Allah ya tara ku saboda ni ta hanya ta. Wa yaquluna lillahi wa Allahu wa rasuluhu aman, sai sun gane cewa Allah da manzo ne su adda abin yi muna gori, su suka ni'imta muna.
Faqala atujibunani, annabi ya ce ku bani ansa mana, kuma kuna da abin faɗi. Qalu Allahu wa rasuluhu amannu, suka ce Allah da manzo ne su adda abin muna gori, mun ba mu da komai. Qala amma innakum law shi'tum lataquluna kaza wa kaza, ya ce amma da kun ga dama za ku ce kaza da kaza, wa kana min al'amri kaza wa kaza, za ku ce al'amari kaza kaza ya kasance. Lili ashiya addadaha, wasu abubuwa da annabi ya kidanya. Za'ama Umaru Allah yahfazuha, shi wannan Umar bin Yahya, Amr bin Yahya kai, za'ama Amrun ko haka ne, za'ama Amrun Allah yahfazuha, shi Amru ya ce lalle shi bai kiyaye wa'annan abubuwa sun zo a Sahihul Bukhari. Annabi sai ya ce kuma amma shi'tum, amma law shi'tum laqultum wala sadaqtum wala suddiktum, alam ta'tina makhzulan fa awaynaka wa matrudan fa nasarnaka. Ai suka ya ce da kun ga dama da kun ce, kuma da abin da za ku faɗi gaskiya ne, kuma mutane za su gaskata ka. Za ku ce kai ma mutanen ka ba su koro ka ba muka tarbe ka, ba a yi jeho ka ba muka anshe ka hannu biyu, kuma kun yi min ai. Idan ce muku na same ku a batattu Allah ya shirya ku da ni, na same ku talakawa Allah ya wadata ku da ni, na same ku rarrabe Allah ya haɗa ku da ni, ni ma kun yi mini. Saboda ni ma mutane na sun fishe ni kuka karɓe ni, mutane na sun kore ni kuka rungume ni. Yace da kun ga dama da kun ce shine wa'annan abubuwan li ashiya addadaha. Zama Umaru amrun Allah yahfazuha. Qala ala tarzauna an yadhhaba an-nasu bi sha'in wa ba'irin, ba ku yadda mutane su koma gida da akuya da ibilin da raƙumi ba, wa tadhhabuna bi rasulillahi ila rihalikum, ku kuma koma da manzon Allah zuwa gidajenku. Annasu shi'arun, al-ansaru shi'arun, al-ansar su ne ciki na, wan nasu ditharun, mutane su ne yan waje. Duya da kai baka zuwa inda annabi sai ka bi ta al-ansar. Zaka wa'annan mutanen da bari Makka ko suna so su zo sai sun zo gidajenku za su gani na. Kafin ka inda annabi sai ka wuce gidan dan Madina, ka haɗu da dan Madina ga hanya. Zaka dole yanzu ruwaito hadisi sai ka ruwaito ta hanyar su, sai ka ruwaito ta hanyar su. Su ne ɗaliban sahabbai, su ne suka yi ta a harkar hadisi, kuma su ne sahabban. Ɗayyib, sai me? Walau lal hijratu lakuntum ri'an min al ansar, ba don hijira ba ni ma da na kasance ansari. Wata hijira tana da girma sosai, amma ni na yi hijira girmanta, to zan tsaya cikin muhajirina. Walau salakan nasu wadiyan wa shi'iban, da mutane sun bi wani rango ko wani rafi ko wani rango, la salaktu wadiyal ansari wa shi'bahum, da na bi rangon mutanen Madina da kuma rafinsu. Innakum satalqawna ba'di atharatan fasbiru hatta talqawni alal hawdi. Wannan duk mun yi shi a baya ko? Sauri ka jaye mana sauran hadisan guda biyu.
حدثنا زهير بن حرب وعثمان بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا.
Ta wannan hadisin ne ga mana mutane kala na huɗu. Yanzu ba mun ji Sa'ad ba, Sa'ad bin Abi Waqas, sannan mun ji mutanen Madina, sannan mun ji Abbas bin Mirdas. Muna ganin cewa Abbas shi sai da ya waƙa aka bashi. To ga wanda ga gaugau nan wanda ya yi Abbas, karanta buji.
وقال الآخران حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عبد الله قال لما كان يوم حنين آثر رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا في القسمة، فأعطى الأقرع بن حابس 100 من الإبل، وأعطى عيينة مثل ذلك، وأعطى أناسا من أشراف العرب وآثارهم يومئذ في القسمة. وآثرهم يومئذ في القسمة. فقال رجل والله إن هذه القسمة ما عدل فيها وما أريد بها وجه الله. قال فقلت والله لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فأتيته فأخبرته بما قال. قال فتغير وجهه حتى كان كالصرف، ثم قال فمن يعدل إن لم يعدل الله ورسوله. قال ثم قال يرحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. قال قلت لا جرم لا أرفع إليه بعدها حديثا. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن الأعمش عن شقيق عن عبد الله قال قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم قسما، فقال رجل إنها لقسمة ما أريد بها وجه الله. قال فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فساررته فغضب من ذلك غضبا شديدا واحمر وجهه حتى تمنيت أني لم أذكره له. قال ثم قال قد أوذي موسى بأكثر من هذا فصبر.
Imam Muslim حدثنا زهير بن حرب وعثمان بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا وقال الآخران حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عبد الله قال لما كان يوم حنين. عبد الله بن مسعود ya ce lokacin da aka yaƙin Hunain, athara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasan fil qisma, annabi ya fifita wasu mutane a rabu. Fa aqa ibn habisin mi'atan min al-ibli wa aqa uyaynata mithla dhalika wa aqa unasan min ashrafil arab wa atharahum yawma izin fil qisma. Annabi ya fifita su wajen bayarwa wasu manya-manyan larabawa. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, manya-manyan Quraisha, wani mutum ya ce wallahi inna hadhihi laqismatun ma udila biha, can a baki ne ya ce wannan rabo ne wanda ba a yi adalci ba, kuma urida fiha wajhullahi, ba Allah aka yi nufi da wannan ba, astaghfirullah. Qala qultu wallahi la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud ya ce wallahi zan kai wannan labari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala fa ataituhu fa akhbartuhu bima qala, nizo ni gaya ma Annabi abin da wannan mutumin ya ce. Qala fa tagayyara wajhuhu hatta kana kasirfi, sai fuskar Annabi ta canza, sai ta koma kamar abin da ake rini da shi, jan rini wanda ake sa tufafi su koma wata jini. Su fararen mutane idan suka yi hasala sai kaga jini a fuskar su ta yi jajawo, shi yake nufi. Thumma qala faman ya'dilu illam adil illam ya'dil Allahu wa rasuluhu, idan Allah da manzo ne ba su adalci ba, zai adalci? Dama adalci ba shine raba daidai a ba wannan goma a ba wannan goma ba. Annabi sun sai bi manyan manyan Qurayshawa waɗanda kasan su akwai mutane da ke ci, sai ya ba su fiye da haka da yawa, domin in su sun musulunta da yawa za a musulunta kasan su. Thumma qala yarhamullahu Musa, sai annabi ya ce Allah ya wa Annabi Musa rahama, qad udhiya bi akthara min hadha fasabara, an cutar da shi da fiye da haka kuma yayi haƙuri. Kaga wannan shi ƙarshe ne, za mu karanta mun zo sati mai zuwa, za mu karanta hadisan da annabi sallallahu alaihi wasallam zai nuna wasu hadisai da suka nuna cewa ba ma musulmi ba ne. Malamai sun yi saɓani na musuluncin khawarij da ya ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu samu min ar-ramiya, kamar da Sheikh Musa Abbad ya ce wasu malamai sun yi amfani da wannan akan kafirta wasu daga cikin khawarij, wa in kana mafi yawan malamai ba su kafirta su ba. A hadisin wannan za mu tashi a satin da zai zo. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littattafanmu. Kamar yadda kuke gani muna da bako Malam Bashir Bello a Salafi Zaria, ya zo Sokoto tun ran Litinin kila ko Talata. Yana Sokoto, ya kai min ziyara ofis shekaran jiya, akan jiya zai tafi, kuma sai ni samu labarin yana gari jiya. Da ya ce zai zo Abu Dawuda, kamar yadda samu labari bai samu zuwa ba. Da daddare ya kira ni ya ce insha Allah zai zo karatun Sahih Muslim. Muna maraba da kai Sheikh, kuma kamar da kake gani nan wannan ɗaliban ilimi ne a wannan makarantar. Mun daɗe muna yi asalin wannan karatun 2009, yanzu shekara goma sha 2009, shekara 13 kenan. Mun karanta kitabut tauhid, mun karanta Bulugul Maram, mun karanta gehen tauhidi, mun karanta kitabut tauhid, mun karanta littafin Uthaymin na Alqawaidul Muthla, sannan mun karanta Umdatul Ahkam ko Bulugul Maram, mun karanta Riyadus Salihina, mun karanta Baiquniya.
Baiquniya.
Na'am, sai me muka karanta? Mun karanta Baiquniya, sannan yanzu muna karatun littafin Sahih Muslim. Aga mun kawo kitabuz zaka. Muna fata za ka yi mana wasu kalmomi da za su amfane mu, ba za su cutar da kai ba. Qultu tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, da farko ina miƙa godiya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani iko da dama na halartar wannan gari mai albarka kuma wanda yake da daɗaɗɗen tarihi mai kyau na addinin Musulunci, da kuma mutanen wannan gari masu albarka masu son alkhairi. Abu na biyu, ina miƙa godiya zuwa ga ɗaya daga cikin manyan malamanmu a wannan ƙasa, Profesa Mansur Sokoto, wanda shine mun masauki a wannan gari, kuma yana ɗaya daga cikin iyayenmu wanda suke ba mu shawarwari, suna yin mana faɗa, suna sa mu akan abin da yake shine daidai. Abu na gaba, ina miƙa godiya zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan ƙasa, Dr. Jabir Mai Hula. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mai tsawon kwana masu albarka, kuma Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka.
Wato daga cikin abin da ya faranta min rai, ya sanyaya min zuciya, shine ganin yadda al'umma ta taru, matasa da magidanta, don karanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman littafin Sahih Muslim na al-Imam Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, wanda ya rasu 261, haife shi 206. Wato littafi ne wanda ba wai a matakin Najeriya ba, a duk duniya ana tara musulmai ana karantar da su abin da ya kunsa na sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ɗaya ne daga cikin littafai guda biyu wanda suka fi kowane littafi inganci bayan Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda al-Imam Suyuti ko al-Asyuti ya faɗa a cikin alfiyar shi ta hadisi, Nazmud Durar fi Ilmi al-Athar, wanda Suyuti ya rasu 911, yake cewa: walaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani wa lihadha quddima. Marwiyu zaini fal Bukhari fama li Muslimin fama hawa shartahuma fa sharta awwalin fa thani thumma ma kana ala sharti fatan ghayrihima. Bayan Qur'ani babu littattafan da suka fi Bukhari da Muslim inganci. Babu littafin da ya fi Bukhari da Muslim inganci. Shi kuma al-Imam Muslim mutumin garin Naisabur ne, kuma yankin Naisabur tana faɗuwa ne a yankin ƙasar Iran a yanzu, wanda ana an samu manyan malaman hadisi irin su al-Imam Abu Hatim Muhammad ibn Idris, wanda ya rasu 250, irin su Abu Zur'a Ubaidullah ibn Abdul Karim, wanda ya rasu 264, da sauran manyan malamai. Imam Muslim ya taso a gida na ilimi da tarbiyya, ya yi karatun addini, sannan kuma ya fara bin malamai yana karatu, kuma yana da sana'a. Yana daga cikin baiwar da Allah ya malaman hadisi, duk inda kaga malaman hadisi zaka samu yana da sana'a. Imam Muslim bazzaz ne, yana sai da tufafi, kayayyaki na ƙyallaye na gida da kuma tufafi na sawa na jiki. A daidai inda ake kira Khan Mihmash, Khan Mihmash, kamar yadda al-Imam Abu Ubaida Mashhur ibn Salman ya faɗa a cikin littafin shi mai suna Al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj wa manhajuhu fi sahih wa atharuhu fi ilmi al-hadith. Al-Imam Muslim ya taso tsakiyar malaman shi, dan daga cikin manya-manyan malaman shi akwai Ibrahim ibn Sa'id, Abu Ishaq al-Baghdadi, mutumin ƙasar Iraq ne. Akwai Ibrahim Ibn Ziyad da sauran manyan malaman shi. Daga cikin sanannu kuma akwai al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad ibn Idris,
Muhammad bin Ismail.
Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Bardizba ko Barduzba al-Jufi Malama al-Bukhari, wanda ya rasu 256, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. To, daga cikin malaman shi akwai Abu Zur'a Ubaidullah ibn Abdul Karim. Daga cikin malaman shi akwai Muhammad ibn Yahya az-Zuhali, da kissa shahararriya da ta faru tsakanin al-Imam Muhammad ibn Yahya az-Zuhali da shi al-Imam al-Bukhari. Zuhali, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani Shahabuddin a cikin littafin Hadyus Sari, wasu ana cewa Hadiyus Sari, amma a Dr. Abdul Karim Khudair, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malaman su malam ya fi kowa sanin shi a nan, ya rubuta littafi mai suna Hadiyus Salaf fil Fitan. A cikin littafin ya tabbatar da cewa sun samu rubutun Fathul Bari da rubutun hannun Ibn Hajar. Ibn Hajar ya rubuta Hadyus Sari ne ba Hadiyus Sari ba. To a cikin Hadiyus Sari, a cikin Hadyus Sari na Ibn Hajar, Ibn Hajar ya tabbatar da cewa babu wanda ya kai Muhammad ibn Yahya az-Zuhali sanin hadisan Ibn Shihab. Ibn Shihab az-Zuhri, Abu Bakrin, Imam al-Muhaddithin fi asri, wanda shine wanda ya fara tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ya kai zuwa ga al-Imam Muhammad ibn Yahya az-Zuhali. Lokacin da Bukhari ya zo Naisabur, ya zo wurin Yahya az-Zuhali ya koya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kada Zuhali ya mai hasada, sai ya zo ya koya hadisai a wajen shi. Ba dan malamai suke cewa ba dan Imam Bukhari dole sai ya zo ya karatu a wajen Zuhali ba. To amma daga baya kissa shahararriya ta faru tsakanin Zuhali da Imam Bukhari. Zuhali ya aika ɗalibai a Bukhari tambaya cewa me zai ce akan Alƙur'ani. Al-Imam Bukhari ya ce lafzi bil Qur'ani makhluq. To shi abin da Bukhari yake nufi shine in ka zo kana karanta Alƙur'ani mai girma, shi Alƙur'anin da kake karantawa maganar Allah ne, siffa ce daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin Sarki, amma sautin da kake karanta Alƙur'ani da shi wannan halitta ne. Shi yasa aka ga muryar mahaifi daban, muryar ɗan shi daban, saboda halitta ce Allah Maɗaukakin Sarki halittar masa. To wannan sai Zuhali ya ɗauki wannan damar ya yaɗa a garin Naisabur cewa Bukhari yana cewa lafzi bil Qur'ani makhluq, yana da aqidar Jahmiyya. Daga nan ya sanar a majalisin shi cewa duk wanda yake zuwa majalisin wanda yake cewa lafzi bil Qur'ani makhluq, to kai ya ƙara zuwa majalisin. Yana ishara zuwa ga Muslim, saboda Muslim yana zuwa wajen Muhammad ibn Yahya az-Zuhali, yana zuwa wajen kuma Imam Bukhari. Imam Muslim ya tashi a majalisin ya je tattaro hadisan da ya riwaya na Ibn Shihab a wurin Muhammad ibn Yahya az-Zuhali, ya kawo ma Zuhali, ya koma wurin Imam Bukhari. To malamai suna kawo wannan yadda almajirai mu kenan na ilimi muke taimakawa wajen gyara alaƙa tsakanin malamai ko lallatawa. Galibi in ka ga an samu matsala tsakanin malam wane da wane, to almajirai ne za su ɗauki maganan malam wane su kai ma malam wane. To dole sai mun ji tsoron Allah akan wannan. Malami zai magana mai kyau kuma da niyya mai kyau, kuma lokacin ma bai halarto da wani malami ba, iya gaskiya shi ya faɗa, amma sai a ɗauka a ce malam wane ka ji abin da wane ya ce, ai ya ce kaza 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 kaza, sai a ziga a ruruta ainihin wutar fitina. Kuma wannan abu ne wanda yake sananne tsakanin malamai, ya faru tsakanin Suyuti da Sakhawi da sauran manyan malamai a zamaninsu. Abin da nake son in ce a taƙaice shine in muka kalli Sahih Muslim za mu ga al-Imam Muslim ya ba da muhimmanci akan al-isnad. Da hadisin da zai kawo sai ya kawo mai isnadi. Da hadisin da zai kawo sai ya kawo mai isnadi. Akwai wani ishara zuwa ga ilimin isnadi a cikin Sahih Muslim. Inda Allah ya so zai iya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ilimin Qur'ani da sunna ya sa a cikin ƙirjin manzon Allah kai tsaye ba tare da isnadi ba. Amma sai Allah ya tsara sai mala'ika Jibril ya sauko, sai ya zo ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Kaga ta hanyar me? Isnadi. Saboda ishara zuwa ga cewa shi wannan ilimin na addini ana iya samun shi ne kawai ta hanyar isnadi. Kuma al-Imam Muslim ya ba da muhimmanci akan wannan, wanda kamar nau'i ne na tarbiyya ga al'umma. Duk abin da zaka gina addini akai, aqida ne ko ibada, to ya kamata a ce kana da isnadi. Duk ilimin da zaka karantar ko ka koyar ya kamata a ce, ko ya wajaba a ce kana da ainihin isnadi, kamar yadda Muhammad ibn Sirin yake cewa, kamar yadda shi al-Imam Muslim ya kawo a cikin muqaddima ta Sahih Muslim, al-isnadu min ad-dini walau la al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi addini ne, in ba dan isnadi ba kowa zai iya faɗan abin da ainihin yake so. Malamai sun yi magana akan yadda aka samu tataɓurza akan ainihin al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim, Haji Khalifa a cikin Kashfu Zunun ya tabbatar da cewa yana bin mazhabin Shafi'iyya ne. Shi kuma Siddiq Hassan Khan, wanda ya zaman da zaman ɗaya da Muhammad ibn Ali ash-Shawkani, shi ma ya bi ainihin Haji Khalifa akan haka. An samu wasu malamai da suka zo suka ce shi kuma ɗan mazhabin Hanabila ne, kaman Al-Ulaimi a cikin Al-Manhaj al-Ahmad, kaman al-Imam Ibn Muflih a cikin Al-Maqsad al-Ahmad fi tarajumi al-Imam Ahmad, fi tarajumi ashab al-Imam Ahmad, duk sun tabbatar da wannan. A taƙaice Imam Muslim bayi da ainihin mazhabar da yake bi, yana bin mazhabar malaman hadisi, yana cikin fuqaha'ul muhaddithin. Kuma abwab na Muslim, al-Imam an-Nawawi, Yahya ibn Sharaf ibn Hassan ibn Murri Abu Zakariya, wanda ya rasu 676, shine wanda ya ma Muslim tarajum na abwab, amma ba shi kaɗai ba ne, an samu malamai da yawa. Wanda ya fara shi shine Ibn Uzrat al-Maliki, shi ya fara yin wayannan tarajum din. An samu lokacin ma da malamai suka ɗauki Sahih Muslim, kowane malami ɗan mazhaba, 'yan Malikiya sai su bi kutub na Muslim na fiqhu, sai su yi mai abwab ɗin, sai su ƙulla mai babukan da gwargwadon fatawar mazhabarsu. 'Yan Shafi'iyya ma haka, 'yan Hanabila ma haka. To wannan yake ishara zuwa ga cewa abu ne mai kyau ka riƙe mazhab, abu ne mai kyau, amma kuma abin da ya fi shi kyau shine ya zama zuciyarka tana buɗe ta karɓi gaskiya. Duk inda gaskiya take za ka karɓa, kada ya zama ka laƙe ma ainihin mazhaba guda ɗaya. Zan taƙaita saboda yanayin lokaci. Wato kamar yadda na faɗa da farko, na ji daɗi kuma na ji sanyi a raina da na zo na ga an taru ana karatun hadisi, wanda ba yanzu ne ake ba, an daɗe ana yi. Wannan abu ne mai kyau, kuma mu riƙe wannan damar. Wallahi al'azumi akwai lokacin da za mu nemi Malam ya karantar da mu wannan bayi da lokaci ko baya ƙasar ko ma baya duniyar. Da haka yanzu wata dama ce aka samu. Galibi mukan makance game da damar da take gabanmu, sai in mun rasa ta sai idan mu ya buɗe. Sai ran da aka ce ba malam kuma sai da ana cizon yatsa. To yanzu waye zai mana wannan karatun? Wajibi ne mu riƙe wannan karatun da muhimmanci. Wajibi ne ko mu zama muna da tsari. Akwai abubuwa da yawa da za su iya tasowa. Ba komai ne za a ɗaura ma malam nauyi ba, ya zama akwai tsari da tsare-tsare. Na san akwai a ƙara ingantawa yadda za a inganta ainihin wannan karatun. Wayanda suke da aƙidoji ba mu ba, za ka ga suna da tsari na inganta. Akwai wata magana da Imam Ibn Qayyim ya faɗa a cikin littafin shi Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, cewa ana son yaro ɗan ƙarami in zai zo masallaci ko wurin karatu a ɗauki kuɗi a bashi ya riƙe a hannun shi, in ya zo ya sa sadaka nashi ne, sadaka shi ce ya sa, saboda akwai abin da malamai suke kira halawatul ita. Yaron ya taso da in ya bayar da zai ji zaƙi, ya ji daɗi a ran shi cewa ya bayar da wannan abu. To wannan ko a jami'ar Columbia sun fitar da bincike akan cewa duk wanda yake da rowa to yana fama da wata cuta ta musamman sosai kuwa. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Wala hum yahzanun, ba su da bakin ciki. A daidai wannan gabar wa'incan turawa ne suka yi bincike suka gano cewa wanda yake bayarwa yana da wani irin nau'in kwanciyar hankali a zuciyar shi, wanda yake hana kuma yana rayuwa cikin kunci, wanda yake marowaci ne yana rayuwa cikin kunci. Bayan da suka fitar da binciken sai aka ce musu ai ga nan Qur'ani ya ce wanda suke ciyar da dukiyansu billaili wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim, suna da lada a wurin ubangijinsu kuma babu tsoro tare da su, sannan wala hum yahzanun, ba su da ainihin bakin ciki. Wannan zai taimaka ya ƙara inganta wannan karatu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. Muna roƙon Allah ya yawaita mana irin su malam. Kuma ƴan uwa muna yin muku wasiya da cewa kada ku ɗauki karatun malam kaɗai, har da ɗabi'un shi, domin malam yana da ɗabi'u masu kyau. Ba wai dan gani idan malam ba, malam yana da ɗabi'u masu kyau da halaye da mu'amala da mutane.
Da an tsaya na aka
Lallai a ɗauki wayannan ɗabi'un na malam. Muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin, Allah ya biya.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, jazakumullahu khairan ya Sheikh. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda malam ya ce muku, Imam Muslim Bazzaz ne mai sai da tufafi, shi ma malam Bazzaz ne. Da in ka zo da jikan nan waje sai ku saya tufafi yake sayowa, masha Allah, masu kyau gaske, ƙwarai da gaske, daga Zaria. Kun san daga nan ka ba da ɗinki kana so Alhaji Sa'ad ba daga Zaria aka yi mun ɗinki ba da? A sai za mu je Abuja da san da Najeriya na zaune lafiya. Na? Nace da in sai da Najeriya na lafiya lau, in za mu je Abuja muka tsaya Zaria sai ka tsaya ka karɓi ɗinki ko ka ba da ɗinki ka ci da? So malam shi ma Albazzaz ne, masha Allah tabarakallah, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji wannan kalmomin masu amfani wanda suka amfane mu kuma mun ji daɗin su ƙwarai da gaske. Muna roƙo Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ilimi, ya ƙara buɗe ƙirjinka, Allah ya ƙara mana ikhlasi gaba ɗaya, ya sa saboda shi muke yi, Allah ya sa mu yi ƙarshe na ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mun yi matuƙar godiya da wannan zumunci da wannan karamci. A shekaran jiya ya zo ofis kuma mun daɗe muna fira, mun daɗe muna labarai masu kyawu. Yadda ya fara muku maganan malamai su samu haɗin kai, yana da wannan tunane sosai. Ɗalibin Albani ne na cikin na kusa-kusa, kuma ga ya zo ya kama Professor Mansur a ziyara cikin wannan yanayin da ake buƙata a samu cikakken haɗin kai da tafiyar da fassarar wasu maganganu wayanda ba dole yadda ake fassara su haka suke ba. Muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya, ya sa aljanna ce makoman mu. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.